Dangance da ƙarin bayani dangane da tattaunawar Janar Tiani Abdurrahmani da kuma Shugaba Putin na ƙasar Rasha. A wannan dai lokaci za a iya cewa dangantaka na neman ƙara yin ƙarfi tsakanin jamhuriyar ta Nijar da kuma wato ƙasar ta Rasha. Putin ɗin dai da Janar Tiani Abdurrahmani sun tattauna a yammacin wannan wato rana. Za a iya cewa dai tattaunawa ce ta musamman ta shafi ɓangaren abin da ya shafi tsaro da kuma makomar yankunan Sahara da kuma yadda jamhuriyar Nijar ɗin ke buƙatar ƙasar ta Rasha domin dai kama mata wajen makamancin wato matsalolin tsaro da ake fuskanta a eriyar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Yau za mu sharhi ne dangane da ci gaba da kawo muku yadda take kasancewa tsakanin jamhuriyar Nijar da Rasha bayan raba gari da sauran ƙasashe irin wato ƙungiyar ECOWAS da kuma ƙasar Faransa mariƙiya ga Nijar ɗin, wadda ta kasance ta ce uwar riƙo gare ta tun bayan samun saɓani da kuma raba gari. Jamhuriyar Nijar ɗin da yanzu na ƙoƙarin haɗa wato gwiwa ne da ƙasar Rasha domin kuwa matsalolin tsaro da suke fuskanta a yankunan Sahara. Yanzu haka dai ƙasar Rasha da kuma Nijar ɗin za a haɗin gwiwa ne na musamman domin dai daƙile matsalolin da suke afkuwa a yankunan Sahara. Baya dai ga wannan akwai haɗin gwiwa tsakanin Nijar, Mali da Burkina Faso da wata ƙungiyar su babba wacce take da suna Sahel Alliance. Sai dai kuma manazarta na kallon cewa ƙungiyar ta Sahel Alliance ita kaɗai ba za ta iya magance matsalolin tsaron wato yankunan Saharar ba. Ko dai a baya bayan nan an samu wato wani kwanton ɓauna da aka yi ma sojojin na jamhuriyar Nijar a yankin Tillaberi, wanda hakan kuma ya yi tasiri ga sojojin na Nijar har ma aka hallaka wasu da dama daga cikinsu. Wannan ya sa mahukunta ke kallon cewa haɗin gwiwar da Nijar ke ƙoƙarin yi da ƙasar Rasha na da matuƙar amfani kuma abu ne da ake buƙata. Duk da yake dai ana kaɗa ƙuri'ar amincewa da irin wannan haɗin gwiwa da Nijar ke neman kawo sojojin Rasha cikin Nijar, inda wasu ke kallon cewa kawo sojojin na Rasha ba zai haifa ma Nijar ɗin ɗa mai ido ba. Inda kuma suke da ra'ayin kallon cewa a ci gaba da haɗin gwiwa tsakanin Mali, Burkina Faso da kuma waccan ƙungiya ta Sahel Alliance. Ƙungiyar Sahel Alliance ɗin dai take kula da yankunan Sahara akwai haɗin gwiwa na waɗannan sojoji guda uku, kuma suna iya ƙoƙarin su, sai dai har yanzu matsalar ta rashin tsaro na neman fin ƙarfin su. Wannan kuma shine babban dalilin da yasa Nijar ɗin ke ƙoƙarin haɗin gwiwa da ƙasar Rasha domin taimaka mata da wasu kayayyakin aiki. Yanzu haka dai an yi wato waya tsakanin Janar Tiani Abdurrahmani da kuma wato shi shugaba Putin na ƙasar ta Rasha. Kuma ana ta dai jiran takun wato abin da zai kasance tsakanin Nijar ɗin da ƙasar Rasha. Kuma ana kallon cewa dai tuni wato Rasha ta ba wa Nijar ɗin haɗin gwiwa na ɓangaren tsaro ɗin. Wanda hakan kuma abu ne mai kyau da al'umma da dama za su ji daɗinsa, kuma ana kallon hakan na iya daƙile ayyukan masu tayar da ƙayar bayar. Ku tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayinku a kai. Wassalamu alaikum.